A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada.
Dan Allah ka dinga jallabiyar nan ta miki kyau. Haba da Allah da Annabi, da haka kawai kin je kin fada jinsin da ba naki ba. Eh, abun kunya.
Wallahi tallahi ki fito ki zo mu buɗe miki harka, ki tara abin duniya da abin arziki. A ki tara abin arziki.
Illallah, wannan abun kunya da yawa yake.
Wallahi tallahi
Kawai ta je ta ɗau side ɗin da bai macin da ita ba.
To, kai ma dai ka gani gwara ma ki zo mu rinka gogar gida da ke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maman mu ce fa.
Me zan gani? Su waye wayannan ka tara min a cikin gida?
Mami, mu yayanki ne wallahi. Wajen kawar mu muka zo.
Wallahi mutanen arziki na wuni.
Na gajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah gafara ba ni guri. Kai, wa baka jallabiya ka saka? Da riga da wando fa na barka a gidan nan.
Inna lillahi.
To sun koya maka aikin daudin kenan, kai ma toye-toyen za ka fara?
Mami, ni na ba ta nace ta sa, ita ba ta fito 'yan zamani.
Au, toye-toyen za ka fara irin na 'yan daudin kai ba?
A yau nake ganin bata nono a ƙirjin budurwa, a shashanci aljihu a jikin zanni. Ni wallahi tallahi wannan jallabiya da kaman bashi bashi dai muka yi isaka ya fito mai gogar jigida. Wallahi tallahi
Kai ma toye-toyen za ka fara?
kasuwancin abin arziki muke so mu
To lafiya na barka da riga da wando, kuma yanzu nan za ka je kwabe kai.
Momi, daga abin arziki kuma sai cibi ya zama kari ya zama na tsiya.
Ku zo ku wuce, na bi ku rashin mutunci. Na rantse
A yau nake ganin shashanci
Ah!
na rantse da girman Allah zan ci uban ku, ku zo ku fita.
aljihu a jikin zanni.
Billahi lazi ku zo
Da me yau nake ganin bata nono a ƙirjin budurwa. A yau nake ganin bata nono a ƙirjin budurwa.
Za ka shiga uku, za ka karya mun kugu.
ku wuce mun gida.
Yau na shiga kanka, yau za ta karya. Wallahi tallahi yarki ce, yarki ce bandiliya ga
Ku wuce mun daga gida. Kai kuma za ka gamu da fushi na mutsiyaci. Mu je, mu je. Eh? Ka je ka sake layi, ka yabo min yan daudu sun zo sun cika min gida. Shi kenan yaro ya ɗau hanya. Yanzu sai abin da Allah ya.
Yaya al'amura?
A alhamdulillah wallahi.
Ai Alhaji, al'amuran naka yana garawa. Insha Allah.
Ai saboda ranar nan sai na ce bari na huta a gida, in na huta sai kuma in zo mu ɗan zauna mu ɗan yi hira.
Gaskiya ne. Ai mutane suna zuwa ana ta yawan tambaya ta, abokan harkokinka suna tambaya ta.
Na'am. Kai, ai kai dai. Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma yalla bai.
Yalla bai, barka dai.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya al'amura?
Alhamdulillah, ya gida. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah wallahi.
Ranka daɗe.
Allah ya taimake.
Ranka daɗe, ina da ƴan magana. Ai bai kamata a ce ba fuskanci juna ba ko? Ya wakila ni baka sani ba.
A ba damuwa, ba damuwa. Eh, gaskiya ne.
To ni ne mai unguwar nan unguwar.
Gaskiya ne.
Wannan gurin?
Eh, nan ba.
Allah sarki, ashe saraki.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi ne mai unguwa.
Kuma don Allah yalla bai, ka daɗe da zuwa nan unguwar ne?
Ke ai daman muna ɗan kekkewayewa haka.
Na'am.
Wato ni ina nan wajen ɗaure ne. A nan police station ɗin mu take.
To,
To amma dai muna ɗan kewayewa haka da motar mu, muna ɗan zazzagayawa.
Eh, hakan yana da kyau.
hakan yayi.
Yana
Saboda daman a hanyar nan a nan unguwar tamu wato akwai matsala.
Na'am.
Saboda yaran ba dama mu aike su da cajin waya sai a ƙwace. Ko mu aike su da kuɗi su je su siyo shinkafa ko wani abu dai sai a ƙwace.
Gaskiya ne.
To amma zagayen da kuke yi muna jin daɗin sa. Kuma Allah ya saka da alheri. Kuma don Allah ranka ya daɗe muna Daɗa neman taimako a matsayina na mai unguwan nan wajen. Da ya zama cewa a gaya DPO cewa don Allah ya daɗa ƙoƙarin turo mana su ma'aikata zuwa nan wajen.
To duk abin da ka faɗa ɗin nan, saboda irin wannan abin da yake faruwa a cikin gari shi yasa muke kewaya.
Alhamdulillah.
Kuma ɗan shige haka da sauran.
Wai mai unguwa, abin da ke faruwa kenan duk da ma bana gari?
Ƙwarai kuwa, kuma ban da haurawa gidaje, yanzu kamar irin sababbin gidajen nan haka za ka ga an ɓula
Wallahi.
Kai.
ta bayan gidan, an ɓula an shiga cikin gidan, an sace kayan mutane.
A to yallaɓai, sai kun zage dantse.
A ba komai, ai dole ne mu daman ai taimakon al'umma muke.
A ci gaba da kewaye don Allah.
Ka ji abin da yake akwai, amma bara in ƙarasa ne.
To madalla, Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. A sauka lafiya.
Allah ya taimaka.
Yanzu ka ce abu ba dama, haka abin yake faruwa a cikin gari.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku, ƙwarai ku, ƙwarai ku.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yawwa.
Ana top tom nawa ne.
Kai,
Wannan ɗan Yarbawa kenan?
kai,
Mangwa.
ka zo nan ka nuna mana munafunci ne da rashin kunya, ko ba mu haifi kamar ka ba. Har wani ma ya fi kamar mun haife shi.
Mangwa pele o, mu ba bulma ne.
Mene shi ne kake, ni kake cewa kwale? Kwale? Ni kake cewa kwale?
Ya hankuri.
Na ce ni kake cewa kwale?
Ya.
Ni kake cewa kwale?
Ƙyale shi mai unguwa, ƙyale shi ya tafi. In ake wannan ai ba ka saurare su ba, ai ba ka saurare su.
Ya za mu ƙyale irin wa'annan Alaji? Ya za mu ƙyale su? Haka ce fa take sa Alaji kuke lalata yara. Yaro ya zama to cewa ya ga babba ba zai girmama shi ba. Mu zai tambaya cewa ana tattaunawa ne? Mu sauyinsa ne?
Ina. Mu ba sa'anninsa ba ne.
Za ka ci gobe ubanka ne, za mu haɗu da kai. Ko a ina kake zan sa a kama mun kai. Dan buhun uban nan. Shi kenan Alaji.
To shi kenan.
Eh, Allah huta gajiya.
Zan koma.
To madalla, sai na leko madalla yauwa.
To shi kenan, na gode, sai an jima.
Madalla. Ni ma dai bari ɗan.
Sarauniyar kyau.
Duk kyau na ai ban kai ka ba.
In ciwa, dan Allah ki daina ziga ni. Kar ki sa kaina ya tashi.
Da kai baka kallon kanka a madubi ne, kai faɗin kyakkyawa ne.
Gaskiya ne Hajjaju. Idan fa za a ce to bari dai in bar ma wannan magana. Yanzu ya ma ina wayata?
Waya kar ka damu. Zan siya ma waya duk wanda kake so sai wanda ka zaɓa.
Amma kin san irin wanne nake so?
Ai da ni da kai da kanka za mu je shagon wayan sai wanda ka zaɓa shi zan siya maka, wanda kake so shi za ka ɗauka.
Gaskiya ne, godiya nake. Allah ya ƙara arziki.
Kar ka damu. Ba abin da ba zan iya maka ba a rayuwa. In dai ina da shi ko me na mallaka zan iya ƙararwa in dai akan ka ne. Kai hatta rayuwata ma in dai har akan ka ne zan iya ba da ta.
Godiya nake Hajjaju.
Kar ka damu.
Ai shi kenan.
Hakan ya ma ba?
A sosai ma.
Ka sha lemo. Ina ta jiran ka har na ji ba daɗi, duka jikina duk ya biya mutu, amma yanzu fa na ji daɗi.
Amma in tambaye ki mana. A ƙasar waje kika koyi wannan wankan ko?
Har da tsokana aka yi kai kalan turawa.
Ni ɗan kin ganni fa duk fuska ta gashi na ma ci aski.
Wallahi da kai. Yi bari ma in sake cire gilas na in buɗe ido na in kalle ka da kyau.
Gaskiya ya kamata Hajjaju a ɗan bani kuɗin aski ko?
A'a, dole ma zan tura maka ta account. Ka je ka gyara min fuskar nan naka, kanka yayi kyau sosai yanda zan gani na ji daɗi. Ni ma zan je na ma kitso.
Gaskiya ne Hajjaju magana ki.
Hakan ya maka ba?
Gaskiya duk ran da aka ce
Mai sunan baba, abin da ya sa na kira ka ni da kai muka komo nan gurin. Ina so in gaya ma, ka dubi rayuwa, sha'anin rayuwa, ina ɗora ka kullum akan saiti. Ba na so ka ga ka shiga irin sabgogin yaran nan na zamani na yanzu. Ka ji yara wasu sun faɗa shaye-shaye, wasu sun koma harkar ga su nan dai harkoki marasa kyau duk ga su nan. A'a, na fi so ka tsaya ka nutsu. Tunda Allah ya sa ina harkokin nan nawa, idan na fita na je na dawo, to burina kai ma in ɗora ka akan hanya wacce za ka samu harka mai kyau ka ɗora kana yi. Ka ji wannan dalilin fa da yasa na kira ku, saboda kai kaɗai nake da shi.
Wannan wa'azin naka na ji ai, kuma duk ina bi, duk na ji, kuma ba wanda ba na bi.
A to ai gara ƙara tunatar da kai mai sunan baba. Gara ƙara tunatar da kai, kai kaɗai nake da shi.
Dai gidan nan in na tafi ba kowa sai kai. Duk na kwashe iyalin na fa mun tafi can. Dan haka dan Allah ka tsaya ka nutsu, ka kula da duk abin da nake gaya ma. Shi sa na ga na haɗa ma da mai unguwa, ina cewa ya kula da kai, ya kula da kai. Amini na ne shi. Dan Allah ka tsaya ka nutsu, ka san abin da kake yi sosai akan abin da na gaya ma. Mai sunan baba, ka saurare ni fa duk bayanin da nake ma.
Ajin ka.
Yauwa. Ka tsaya ka nutsu dan Allah. Ba na son harkar shashanci. Kada wani yaro ya zo ya ɗauke ma hankali. Ka tsaya ka nutsu dan Allah. To wannan shine dama abin da ya sa na kira ka.
Gani nan na zo.
Sanda zuwa. Ya kamata a ce ka samu guri ka zauna.
Da Allah malama, ni fa ba maganar zama ba ne, kawai ki gaya mun me yasa kika kira ni na zo nan gurin.
Ya kamata a ce ka zauna kafin nan. Sanda zuwa.
Ni fa ba abin da ya kawo ni gurin ki ba ne. Ina so ki gaya mun me yasa kika kirawo ni nan gurin, shine kawai nake so in ji, ba wata magana sannu da zuwa ko kawai ki faɗi abin da ke cikin ranki.
Na kira ka ne saboda ina son ka, kuma in ƙara jaddada maka irin son da nake maka da ƙaunar da nake maka.
Ni kike so?
Ƙwarai da gaske.
Amma ba ki a cikin hankalinki ko? To ni bari in gaya miki gaskiya, ni ba na son ki, ba na ƙaunar ki.
Ba ka so na? Saboda me? Ba na ɗaya daga cikin tsarin matayen da kake so ne ko kuma me kake nufi?
Kin ji ai matsalar ku na mata. Da zaran kuna tare da mutum kwana biyu ya daina kula ki, ya haɗu da wata, yana da wacce tafi ki. To ni ba haka nake ba. Ina da personal life ɗina da nake, akwai su neman kuɗi ga su nan dai abubuwa da yawa. Kawai sai sabgan mace ce za ta hana ni kula ki.
Ya kamata dai ka saurare ni kuma ka karɓi soyayyata.
Gaskiya ne. Sai ki ji. Kin san ina son ki ko? Abin da nake so, nawa za ki siyi soyayya ta?
Siyan soyayya kuma?
Yi mana, in kin siyi soyayya ta ai kin ga normal ne, sai in daina kula kowace ƴa mace, in zama ni naki ne ke kaɗai.
Gaskiya ne. Na ji daɗin kalmar nan. In dai magana ce ta kuɗi baka da matsala. Duk inda kuɗi ya shiga ya fita, to ni ma zan shiga in fita in nemo domin in kawo in karɓa soyayyanka.
Yawwa. Ha, shi yasa nake son ki. Kamo ta nan. Yay, dai. Kin ga kuma akan abin hawa. Ya kamata a ce ki ɗan samo wani abu yanzu ki fara bani. Kin ga in na tafi in mun kuma haɗuwa normal ne.
Yanzu dai gaskiya ba kuɗi.
Ba kuɗi. Ba kuɗi ba kika ce. Ban gane babu kuɗi ba.
Ai yanzu muka yi maganar siyan soyayya ko?
Gaskiya kin san me nake so da ke? Dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri. Ni fa ba na son ki.
Ba ka so na?
Gwara ma in fito in gaya miki gaskiya. Ba na son ki.
Bai kamata a ce ka mun haka ba.
Hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada.
Gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, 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 a gidan hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada.
Yaya?
Wallahi mama, dama na zo hutuwa ne, sai na gan shi a hanya, sai na ce bari in taimaka in kawo shi gida.
Dama kin san shi ne?
An san shi mama, an san shi.
Ikon Allah. Kai Bello, ya aka yi? Me ya faru?
Umma, me idon ki ya gane miki? Eh? Ai yadda kika gani kawai Umma, ba zan ma faɗi wata magana a ce na yi ƙarya ba. Kawai yadda kika gani haka nake. Ki yanke hukuncin duk abin da kika ga kawai ya dace ki yi shi ki shi ne.
Ke baiwa Allah. Kin ga abin da nake son ki da shi.
Eh.
Ki kama hanya ki tafi gida. Kin ga dai halin da yake ciki. Gobe sai ki dawo. Kafin nan ya samu kansa sai ki yi maganar da zaki. Kin ji ko?
To shikenan.
Idan kin je gida ki gaida iyayenki.
Kai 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 Sa'ida. Ki bi sama kawai, mi sama, ayi kawai mi sama.
Kana ji na ko? Ka je ka kwanta gida, an jima zan dawo.
Ke, ki wuce na ce mu tafi kin ji ko?
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Kai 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 ke. A, Umma, Umma.
Na'am.
Kayana ne fa, kaya fa.
Wuce ka je ka kwanta.
A'a.
Za ta dawo.
A, Umma ba kyau ƙarya wallahi Allah ba kyau.
Ba ta faɗa maka cewa za ta dawo ba? Ko ba da bakinta ta gaya maka cewa za ta dawo ba? Ka wuce mu je na ce.
Ita ta faɗa?
Baka ji ba kai?
Ko kai kika faɗa?
Wuce mu je na ce.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Ah! Kai!
Wuce, wuce, wuce ka shiga ɗaki. Ka wuce na ce.
Baba, Wajiya. Mama ki Wajiya.
Wuce mu je.
Mama, mama, ga mama, oh mama, mama. Ya gaji wallahi Allah.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
To,
Alhaji ka yi kira na kuma na zo, ya ake ciki?
To, gaskiya ne.
Ba wani abu ba ne.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na kirawo ka mai unguwa, ita wannan tafiyar ta kullum ƙara karatowa take yi.
Haka ne.
Don haka na kirawo ka ga mai sunan baba. Ɗanka ne, ɗana ne.
Haka ne.
Don haka ko ina nan ko bana nan na san za a ci gaba da yi masa nasiha.
Gaskiya ne.
Wannan shi ya sa na kirawo ka.
Amma da
Yauwa.
Da baba wannan yar tafiyar taka da ka ɗan ƙara ta ko shekara ɗaya ne ta ƙara.
kuma ina
Kai? To an gaya ma in na je can a zaune nake? Neman kuɗi nake sosai a can in na je, ba wai zama nake ba.
Ai Alhaji wannan yaro ɗana ɗanka ne, haka ɗanka ɗana ne.
Gaskiya ne.
Kuma kai ɗan baba ka kula da kyau, ka ɗauke ni kamar mahaifinka. Duk irin abin da ya zamanto ya taso na daɗi ko na rashin daɗi, ka zo ka same ni gaya min. Insha Allah zan maganta maka in dai abin da bai fi ƙarfina ba ne. In kuma abin da ya fi ƙarfina ne sai in miƙa shi wajen Ubangiji sai addu'a da zan ringa maka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma duk sanda kai sallan nan kamar in na baka shawara ka ringa masa addu'a, kuma sannan ka kiyaye. Mahaifinka ya bani amana ka ne, kuma ya bani amana da tarbiyyar da zan ci gaba da ɗora ka. Duk abubuwan da ya zamanto cewa zan wa 'ya'yana wajibi ne in maka.
Gaskiya ne.
Kana ji na da kyau ko?
Mai sunan baba duk kana ji ko?
Duk ina ji.
To shi kenan.
Kuma ka kiyaye, ka yi biyayya, ka kuma in na riƙe amanan mahaifinka, na riƙe amanarka, ni ma ka ɗauki amana ta ka riƙe. Ka ɗauke ni ni babanka ne.
Ɗan baba duk kana ji. Gaskiya ne.
Kana ji na ko? Saboda haka ba haufi, Alhaji.
To shi kenan.
Zan koma.
To na gode.
Eh, Allah ya kai mu lokacin, Allah ya kai mu lokacin.
Na gode, na gode.
Dan baba?
Sauka lafiya.
Eh,
Sauka lafiya.
To, yawwa.
ka lafiya.
Sauka lafiya.
Bari ba ta nan.
Ko kuma sai ka ce in ƙara.
Wallahi baba daman ina da matsalar waya.
To wannan ai ba abin damuwa ba ne. Waya ai za a baka ita. Kan tafi ma zan baka ita ai. Insha Allah. Kar ka samu damuwa. Insha Allah za a baka waya.
Ina godiya.
Wannan ai abu ne mai sauƙi.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Hello?
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Gani na kama kuɗin ban ganka ba baby na. Ah, to ya haƙuri mai farin jini don Allah ka zo da wuri ina jiran ka. To,
A Hajjaji Makkatu. Ya na ganki kin ce kin kawo min kuɗi kuma na ganki ba wata jaka a tare da ni.
ai ba sai da jaka ba, a hannu ma ai ana riƙe kuɗi. Wallahi ka gani? Na je na ɗan yi cuku-cuku dai na kawo saboda in sai soyayya.
Nawa ne wannan nan?
A 1000 ne.
Dala 1,000 ko 1,000?
Karɓa mana.
Gaskiya magana ta gaskiya ki yi haƙuri. Don wallahi tallahi kai ina gaskiya ke matsiyaciya ce wa.
Matsiyaciya.
To in banda magana ta tsiya a baki sati ɗaya kwana ɗaya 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 har bakwai wai ki je ki kawo 1,000.
Na babanmu ne ma na ɗauko.
Ita ma kin ce ta mahaifiyarki ce ko?
Eh,
Sato ta kika kenan.
ba sato ta na yi ba, na babata ce. Saboda in siya soyayyanka na ɗauko dubun nan na kawo.
To in banda baki da hankalin ni za ki siyi soyayya ta da naira 1,000. Wai me yasa ba za mu kanmu adalci ba ne? Dube ni, ki duba kayan da ke jikina, wai ki siyi soyayya ta da 1,000 haba da Allah. Ka gaskiya ke kina ma bani mamaki. Irin abubuwan nan na 'yan zamani, kin ga wannan yarinyar na bayan layin ku ba mota aka bata kwanan nan ba? Mota kusan miliyan 8 da wani abu. Kai in taƙaice miki ma na rantse da Allah akwai wani aboki na Ahmad DZ da ya ban 1,000 kwanaki faɗa maka da shi. Barantana ke da ke so ki siyi soyayya ta.
To yanzu me kake so a yi?
Kawai ni abin da zan baki shawara, ina wannan gayan naki shi wanda yake binki kike guduwan nan, ɗan kwantar da hankalinki ki lallaɓa shi ya baki miliyan 1.
Eh, miliyan 1?
To wani abu ne miliyan 1 kwana nawa ake kashe ta? Ki lallaɓa shi ya baki miliyan 1, kin ga ki kawo min, ni kuma na miki alkawari zan aure.
In ya bani na kawo maka, za ka amshi soyayya ta?
Da Allah malama, ni fa ba na son yawan zance. Da Allah matsiyaciya kawai.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada.
Allah sosai ko?
A gidan
Gaskiya ne, yayi kyau. Gaskiya ne.
Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala ido na ya rariyar amarar murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magarama za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki akwai ke cikin coci da cilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa? Haka muka yi da ke? Haka muka yi da ke?
Haba baby, me na mari?
To amma ai ba haka muka yi da ke ba.
Ke mi zaki da wannan kina gana ba kamal. Ai ai.
Haba baby, menene na mari?
Ya yake nufi? Haka ce? Kai, kai, me haka, me haka? Me haka?
Yo ba haka ma.
Haka za a yi da ke?
Haba baby. Haba baby.
Dan Allah ma dan gafara daga ni zaki da wannan. Yawa ine ba. My love. Ba abin da zai ga miki wallahi.
Ya za a yi baka iya soyayya ba, ga wannan zai sa ni nishaɗi, zai sa ni farin ciki.
Shine. Hakin sa na kawo wani abarai na. Wallahi saboda haka yanzu alhamdulillah tunda har na same ki lafke na malamin tsafta ya tsabga ƙarya ta ƙare boriya kai boka fakara a farkat ta Allah yanzu za ki ɗibi soyayya, za ki ɗibi dubayya, za ki ɗibi I love you, I like you, I miss you, I like you, I meet you, I komai da komai ya Allah. Yanzu ita ni ma ɗan sai an jima ko?
Haba haba, kai kuma baby ya za ka mun haka?
Ai inda ka godiya inda ka godiya da fidi to wani ta kayar.
Ya za ka raba ni A.
Na gan ku ina gani kuka ga hago a wani mai askirim ya siya miki askirim amma ni kice ba ki ƙaunar ina.
Wayyo baby, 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 dan Allah baby, dan Allah ka taimaka min, ka yi haƙuri, ka yafe min.
Ke kuma fa? Eh, sai ki je can ki nemi bebin ki.
Haba baby, mu yaka da kai ba, kai ma ka san abin zolaya.
Ni ba bebin ki bane. Amma kika ci amana ta da gaggawa haka?
A zolaya.
A ki je ki nemi bebin ki kawai.
Wallahi zolaya. Dan Allah.
A ni ba zan iya ba kawai.
Baby ka taimaka min, taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan ba wannan ba wancan. Kai amma wannan gayan ya cuce ni, ubangijin Allah ya tsine mai albarka. Wannan bare yi albarka ba wannan dan tsinanniyan.
Kai kai Sadiq, ka ce akwai tasu za ta fashe ka ce. Ba matsala ai da mu za a daɗe din. A a a. Eh? Mama.
Kai Bello, ya kamata kai da kanka faɗa. Ka natsu, ka san me kake. Ka ga waɗannan ƙawayen naka, ni ba zan hana ka mu'amala da su ba. Ba don komai ba Allah ne ya haɗa ka da su. Ni ba zan raba ku ba, amma ka san me kake ciki.
Umma, yanzu ke ya kike so a yadda kike so to wallahi umma ne muke alƙawari haka kawai za a yi.
Ba na son kana tafiya da mata a cikin gari ko akan hanya ka ɗebo su da kai da su kuna tafi a hanya kuna rangaji ka kawo su gida. Ba na son haka. Duk macen da kake so ka turo ta ta zo gida ko ka gaya mata ta zo gida ta same ka. Ba zan hana ta ba. Kaga abokanan babanka idan suka gansu a hanya ko suka ganka da kai da su kuna tafi kuna rangaji a hanya, yana zuwa za su zo su faɗa masa. Kaga kuma ai ba zai ji daɗi ba. Ya zo cikin gidan nan ya zo yana ta bambam yana ta tashin hankali. Wannan abu daidai ne? Ai ba daidai ba ne. Saboda haka ka taho da su, idan duk macen da take son ka za ta zo gidan nan, ka gaya mata ta zo gida.
Gaskiya ne.
Abin da nake so ke.
Yanzu Umma kina so ki ce dai mu fita muna zuwa joyin minan minan ba kya so.
Akwai wacce bata san gidanku ba ne?
Na zama mai farin jinin 'yan mata, mai buhu buhu kenan.
Yawwa.
To shikenan, an jima maman Allah da ne muke alkawari. Ba yawo da mata a titi ko abokaina nan zan kawo su nan ya ishe mu. Wallahi Umma shi yasa na fi son ki akan baba. Baba da ya zo ya ta faɗa ya ta faɗa. Amma na ji daɗi da wannan karamawa ni da ki ƙara da kika yi mun Umma.
Na gode da fahimta ta.
Yawwa. Bari na je.
To a da lafiya.
Sai kin gani da wasu.
To Allah ya tsare.
Umma, Umma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Da masu wanka.
Alhamdulillah.
Dole kin gani mun girma, mun balaga, mun zama katotuwa gandan ganda. Kuma ba mu yi aure ba, shine muna neman sadaka, dole ki taimaka ki mana aure.
Kai yanzu ɗan Yarba auren da a taimaka ai ma?
Wallahi muna neman taimako, dole a taimaka mana.
Auren to mu yi wa kanmu mana.
Ke ba ki aure ba?
Mu ma muna zaune ba mu yi auren ba, bare mu zo mu ce za mu yi ma.
Wallahi mun roki Allah, mun roki Allah, amma yanzu ina ga layi ne bata biyo ta kanmu ba yanzu, wallahi shiru ne.
Ka shiga kasuwa ka je ka nemi kuɗi ka samu, sai ka je ka yi aure. Amma ba za ka zo ka dinga bin mutane kana cewa a yi ma aure ba.
Mu ba kuɗi, mu talaka ne, ba kuɗi.
Ai shiga za ka yi ka je ka wahalta ka samu sai ka je ka yi aure. Ni ma da nake zaune ba auren ne da ni ba. Ne wa kaina mana.
Katuwa da ke baki shiga daga ciki ba?
Ban shiga daga ciki ba.
Mu dai sai mun shiga daga ciki, Allah ya ki mana aure Allah.
Kai ya haka za mu yi da kai?
Allah Ko ki mana aure ko mu siyu ban mana.
Ka ga hauka to bari ka gani. Ni ne zan ma auren?
Ba ki mana aure ba.
Kai wannan irin daga ina kake ne?
Daga Ibadan.
Kawai ka zo ka ce sai an ma aure?
Sai kin mana aure ko mu siyu ban mana.
To mu mi wa kanmu mana. Ka ci ubanka ne. Mu ci ubanmu ko ka ci ubanka?
Kar ki zage mana.
An zage ka, mu ci ubanka, kutumar ubanka.
To sake mu.
Na kina sake ka. Aure za a yi maka ko?
Eh wallahi.
Haka ka ce ko?
Eh.
To ina zuwa, bari na zo, ina zuwa.
Ba matsala.
Wannan fa.
Wallahi in gaya ma jiya na tsinto ta a hanya a bagas.
Ba laifi ta yi, amma kuma kai matsalar ka kafiya kwashe-kwashe ne wallahi.
Kai ka ji matsalar ka kai, ban ma sani ba ko bakin ciki kake mun, kana ga yarinya sai ka ce ita ta zano kanta, wa ya sani ma ko yar gidan Dangote ce.
A'a ka ga ba zancen bakin ciki, shi yasa na ce ma ta yi. Kuma kai
Abokina kenan, ina tunanin ka manta da cewa wane ne ni.
Assalamu alaikum.
Hajjaji Makkatu. Ai in gaya ma wannan bal ɗin nan da zo da ya doko ta. Kai Hajjaji Makkatu.
Shi kuma wannan waye?
Abokina ne, baki gane shi ba?
Ban san shi ba.
Abdallah.
Oh, ko ita ce Hajiya Safna ɗin nan?
Ni ce.
Ita ce mana.
Oh, masha Allah. Yau dai gani ga Hajiya Safna.
Ai kullum ina yawan bashi labarin ki Hajja.
Lallai kam. Sanne a kake?
Wallahi lafiya kalau. Ya mutumin?
Wallahi lafiya lau.
Hajjaji Makkatu.
Jiya ina kiran wayanka kamar yi za busy, kamar a kashe, wai ma ina ka je ne jiya?
Ai
A'a. Wai yana so ya ce miki jiya ba na ce miki za mu je mu siyi takalmi da ni da wani abokina, bai gansu ma ba iri ɗaya ba.
Ina ya kun yi tumat.
Eh wallahi.
Yayi kyau, faɗa mun ba shine baka faɗa
Ya haƙuri. Kin san ba na so abin da zai bata miki rai.
Kowa na hada-hada, wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A Gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, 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 hada. A gidan hada-hada a nan ne, a nan ne, a gidan hada-hada a nan ne, a nan ne. Zai ci karansa ba babbaka.
Sakatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Ah, mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki. Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke.
Tsohon najadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga muna abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, sai ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.